Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni ne naku Umar S. Calypso da kuma da Calypso Prime Ministry. In ba ku manta ba, bayan mun yi karatu akan burjin gidan bakwai, shine hawa'in bakwai mizani kenan, inda mun yi bayani ko kuma in ce mun fitar da wasu abubuwa akan wannan burjin, mun yi bayani akan su. A kuma wannan bidiyon namu mun shigo kan ma'in takwas, wanda shine yake jeri na biyu akan ma'i. So shi mai wannan burji ba dan komai aka sa mishi scorpion ba saboda yanayin wasu daga cikin ɗabi'unsa. Da Turanci shi ake kira da scorpion, yayin da kuma Larabci ake ce mishi aƙarabu, da Hausa kuma muke ce mishi ma'in bakwai, ma'in takwas, ya haƙuri, ma'in takwas. Shi a bisa Larabci kamar suna siffanta shi ne akan teku, ko kuma in ce irin kunaman cikin ruwa, ko in ce kunaman da ke cikin ƙasar ruwa. Akan iya fassara shi akan haka, ko kuma sukan mai kallo akan haka. Shi wannan aƙarabu shi ne yake da sunansa aƙarabu, ko in ce scorpion. Ruling planet ɗinsa shi ne Munkari, ko kuma in ce Mushtari, ko yanda suke faɗa Mushtari kenan. Haka zalika babbar ranarsa ko ranar sa'arsa shi ne ranar Talata. Yayin da kuma element ɗinsa shi ne ruwa. Ruwa ne shi ne ake cewa ma'in takwas. Wanda aka haife shi tsakankanin October 24 zuwa November 22 shi ne yake kasancewa akan wannan burji. Wasu kuma suka ce October 23 zuwa November 22, wasu suka ce October 22 zuwa November 23. Is depend on littafi, amma tsakankanin wa'innan kwanakin wanda aka haife shi a irin wannan lokaci shi ke zuwa da wannan burjin. Amma masu amfani da date of birth. Amma kana amfani da fagen sunanka da sunan mahaifiyanka, idan ka tara ka kwashe da bakwai sha biyu, idan takwas ta ragu, shi ne kake wannan, kake ƙarƙashin wannan burjin. Yaya siffarsa yake a kamanni, ta yadda idan ka ga mutum za ka iya fahimtar cewa wannan aƙarabu ne? Idan mace ce, in kana magana tana kallon ƙwayar idonka, ba sa iya ɗauke kai kana magana. Kuma mutane ne da idan kana kallon su za ka dinga jin kamar sha'awarsu a zuciyanka, sha'awa kuma irin na kwanciya. A mata kenan. Bugu da ƙari suna da sura mai kyau. Eh, Bahaushe ya fahimci Hausa na. To kamannin mai wannan burji yakan kasance fari ko wankan tarwaɗa, haka zalika yana da madaidaicin tsawo, yayin da kuma yakan kasance mai kyakkyawan fuska ne, haka zalika da cikakken gashin gira. Bugu da ƙari mutum ne wanda za ku same shi yana da hasken idanu, ma'ana idanunsa farare ne. Mutum ne ku same shi yana da hasken idanu, yana da idon shi fari ɗin, ya ku same shi ya fari sol, yayin da baƙin kuma ya baƙi. Haka zalika za ku same shi mutum ne wanda yake da kaurin gaɓoɓi, za ka same shi kamar a dire yake, ko kuma ka ganta a dire take. Haka zalika za ka same shi da ƙunan wuta ko cizon dabba a jikin shi ko wani filt na jikin shi. Majority kuma musamman ga mata suna da tawadan taban sallah a kansu. Sai kuma suna da tabo ko alama a ciki, haka zalika suna da tabo ko alama a farji, a wani shape na wajen farjin su dai, anyway an fahimta. Sai kuma tabo ko alama a fuskan su. Majority shine nace alama ma kan iya samun taban sallah a goshin su. Haka zalika kuma da ƙirar fuska, suna da ƙira fuskan su, kana ganin su kyawawa ne majority. Haka zalika kuma suna da hasken haƙori da kuma hasken fuska. Sabida ko da sun kasance baƙi ne ko wankan tarwaɗa, za ku same su suna da hasken fuska. In aka ce hasken fuska ba yana nufin cewa mutum wai a ce fari sol ba, no. Za ku gan shi yana da kyan gani fuskan shi. Halayen mai wannan burjin ya kasance mutum ne wanda kwata-kwata shi bai son raini, ko kaɗan bai son raini. Kuma zai wuya. Ni na karan kaina da wacce muke tare ita ma tana da wannan burjin. Haka zalika za ka same shi mutum ne wanda bayan baya son raini, mutum ne wanda bai son ƙarya, ko ka mai ƙarya zai ga kamar ka raina shi, shi duk abin da kai masa zai ga kamar raini ne. Haka zalika za ka same shi da son girma sosai, yana son a dinga girmama shi ko kuma ya nuna cewa shi wani ne. Yayin da kuma mai wannan burji za ka same shi da kasala, yana da kasala wajen yin abu ko wajen gudanar da abu. Haka zalika za ka ga yana da son hutu da kuma son gaye ko kuma son wanka. Haka zalika za ka same shi da ƙarfin hali, duk abin da ya sa gaba ka same shi da yawan son juriya wajen yi. Haka zalika za ka same shi da juriya, saboda suna da ko a wani field ma suna da juriya. Kawai ga wanda yake tare da mai irin wannan burjin ya san manufan magana na. Haka zalika za ka same su suna da son aure. Amma ba wai kowanne daga cikinsu ne suke da son aure ba, majority wasu daga cikin fuskan mai wannan burji, amma maza majority ma sun fi son aure a tattare da mai wannan burji akan mata. Haka zalika za ku same su da yawan tambaye-tambaye, ya kaza abu kaza yake, ya kaza yake, ya kaza yake. Haka zalika Suna da son ba da shawara ko kuma son ba da irin abu kaza da kai kaza ba haka ba ne ko kaza makamancin kaza haka ne. Haka zalika suna da kamun kai. Majority zai wuya mai wannan burjin in dai ba don wani abu ba ya kaga wani abu wanda ba irin kamun kai a tattare da shi ba, kuma ko da ni kar kaina shaida ne. Haka zalika zaka same shi da riƙon amana kuma da son tsafta. Ko da mai wannan burji baka da tsafta ma, ba zai iya kasancewa kusan zai iya zama da kai ba. Zaka same shi da kyauta sosai kusan a hawa'i, amma a ma'i yana ɗaya daga cikin burji mai kyauta da kuma tausayi sosai. Suna da tausayi yayin da kuma suna da son a yaba su. Ai kana da kaza, kai kaza kaza, ko kina da kaza kaza. So mun ji halayensu masu kyau ko kuma in ce common a cikin ɗabi'unsu, sai kuma halayensu wanda kuma sai a hankali. Gaskiya yana da yawan sha'awa kuma da yawan son jima'i. Seriously, mutum ne mai irin wannan. Ko ga mace ma tana da irin son wannan. Haka zalika mutum ne aka same shi yana da hassada, yana jin takaicin ka fi ni, ban mu taso tare kuma ka fi ni da wani abu ko kuma ka wannan, gaskiya sai an faɗe ta. Ku kuma irin naku karatun da zan yi kenan. Haka zalika kuma suna da saurin ɗaukan fansa. Duk abin da kai musu za su zo su rama abin da kai musu. Za su ce to su ba su haƙura ba sai sun yi abu kaza. Kuma suna da jijji da kai. Ni na gaya muku ni ganau ne, na kasance da mai wannan burji ba har yanzu kuma muna tare. Ko? Mutum Bauchi. So bayan jijji da kai kuma suna da turjiya akan abu. Suna da turjiya ko su kafe akan abu ko su kafe akan abu aƙidansu. Sai kuma rashin ɗaukan shawara. Shi zai so ya baka shawara amma shi kuma ba zai ɗauki shawara ba. Suna da matuƙar taurin kai akan wannan. Ka ba mai burji aƙarabu shawara akan ya ce ka yi ka ci mishi abu kaza kaza ko ya kaza. Wallahi zai dai ji ka, amma wallahi bai zama lallai ya ɗauka ba. Kai ko sana'a ka ce mishi ga sana'ar da ya kyau yake da kyau da shi ko ya tafi da shi, in dai ba uwar bari ya gani ba zai yi wuya ya ɗauka. Gaskiya suna da taurin kai wajen ɗaukan shawara. Kuma suna da saurin fushi kuma suna da zafin rai. Haka zalika kuma suna da nuna na isa akan abu. Ka ma fi shi komai fa, misali kana gaba da shi, amma zai iya nuna cewa ya isa da kai. Sai kuma taurin kai uwa uba kenan. Aƙarabu, subhanallahi. Sannu. So sai kuma maƙiyan mai wannan burji ko kuma wanda ba sa jituwa. Na farko nari ne. Nari ba sa jituwa, musamman a ce narin gidan biyar, narin gidan tara, ba sa shiri da wannan. Haka zalika kuma yana girma yana ƙara yawan maƙiya. The more yana girma yana maƙiya, the more yana bunƙasa akan harkokin business ɗin shi ko kasuwancin shi, yana ƙara samun maƙiya. Haka zalika majority yawan maƙiyansa suna daga cikin ƴan uwansa ko kuma daga cikin wanda suka fito daga cikin danginsa ko daga cikin waɗanda suka yi rayuwa tare tun a yarinta aka girma aka zama kamar ƴan uwantaka. Haka zalika zai ta fama da wani ko wata wanda tana da tabo a fuska ko yana da tabo a fuska. Haka zalika yakan kasance wankan tarwaɗa wanda zai dinga yawan wahalar da shi a rayuwa akan fagen nuna hassada. Cututtukan mai wannan burji: ciwon ido, haka zalika jiri, haka zalika kuma ciwon ƙirji, ciwon zuciya da yawan ulcer. Suna da irin fama da ulcer sosai a tattare da rayuwarsu. Mai wannan burji majority yana da irin yawan wannan. Haka zalika ciwon gaɓoɓi da kuma sanyin ƙashi. Suna yawan fama da irin wannan, common things ne a tattare da mai wannan burji. Haka zalika idan muka ɗauki kuma fagen abokantaka ko kuma fagen zamantakewa na aure, da mai wannan burji ya auri ma ƴan turaben gidan biyu shine first. Sauro shine wanda a zamantakewa ta kowace fuska zai ji daɗin zama da shi. Sauro. Sai kuma Virgo, turabun shida, Sumbulata kenan. Sai ma'in gidan huɗu, Cancer, shine Sirɗan. So sai Hutu kuma, zama da Hutu ma na da kyau da shi. Sai kuma Jarayu, turabun gidan 10. Amma wani burji da ba wannan ba sai a hankali. Haka zalika arzikinsa kuma yakan kasance fagen kasuwanci, kuma yana da samun wadata a rayuwarsa. Kuma gaskiya aƙarabu yana iya samun arziki a majority mafi aksarin tsakiyar shekaru, ƙasa da shekaru 30 ma mai aƙarabu na iya samun arziki. Haka zalika kuma yana girma yana ƙara samun arziki. Haka zalika kuma yana ziyartar ɗakin Allah, ko da ƙarancin shekarunsa ma yana iya zuwa aikin hajji ko umara ko wani abu makamancin haka. Haka zalika kuma mutane sukan iya rasuwa ko kuma sukan mutu cikin ni'ima. Mai wannan burji abu ne wanda is common thing to shi ya kasance a bisa haka. Still mai burjin aƙarabu a fagen kasuwanci ko fagen sana'an da is common thing da shi ko kuma sana'o'in da suka fi cancanta ya yi shine kamar haka. Na farko, aikin da ke da alaƙa da operation, kamar a ce field of medicine kenan.
Haka zalika harkar leƙen asiri, fagen jami'in tsaro kenan, ko kuma secret service agent, harkar engineering, harkar fagen psychology, sai kuma saboda suna da saurin gane abu, harkar tsaro yana da matuƙar kyau da su. Haka zalika kuma scientist, sai kuma researcher, sai kuma astrology, fagen harkar ilmukan da ke da alaƙa da tafiyar da duniya da kuma ɗan adam. A fagen kuma kasuwanci, kasuwanci da ke da alaƙa da kayan ruwa ko kayan da akan yi amfani da su ne a ruwa ko kayan da akan tafiyar da su a ruwa, yana da matuƙar kyau da shi. Haka zalika kuma irin kayan drinks haka na sha, shi ma yana da matuƙar kyau da shi, ko kuma in ce irin wannan fagen sana'a zai karɓe shi. Haka zalika kuma fagen irin ayyukan da ke da alaƙa da amfani da ruwa wajen sarrafa abu ko kuma wajen yin abu haka, shi ma yana da matuƙar kyau da mai wannan burji. Wannan shine common thing akan mai wannan burji, wanda kuma in ka ga kai ba haka kake ba ko kuma burjinka ya sha bamban da irin abubuwan da ka ji na faɗa dangane da wannan burji, so yana da kyau ka ɗauki number na sai ka min magana ta yadda za a fitar da naka bayanan a kuma gaya maka abubuwan da is straightforward tattare da kai ne. Sai kuma sunan Allahn da ya dace da mai wannan burji a ƙarrabu shine, na fitar da sunan Allah na ajiye shi ne a gefe, ƙarrabu. So sai sunan Allah da ya dace da shi shine Al-Maliku Al-Quddusu. Al-Maliku Al-Quddusu shine sunan Allah da ya kamata a ce ya riƙe sosai, bugu da ƙari kuma ƙafa 261. Ƙafa 261 shine sunan Allah da mai wannan burji ya kamata a ce yana yi, Al-Maliku Al-Quddusu, ta wajen tasarrafi da wajen neman biyan buƙatunsa a gurin Allah. Kada ku manta, kamar da na yi bayani cewa shi wannan ruling planet ɗin shi Pluto ne, shine Mushtari. Haka zalika kuma October 23 to November 21 ko October 22 to November 22 ko kuma October 23 to November 21 duk akan iya fassarawa akan wanda ya fito akan Scorpion. Haka zalika babbar ranar sa'arsa ranar Talata, bugu da ƙari kuma wannan ma'i ne wannan burjin. So wannan shine common thing da zan faɗa kan mai burjin Aƙarabu. Tambaya ko ƙarin bayani sai na ji daga gare ku. Idan da mai buƙata mishi bayani akan nashi, zai iya ɗaukan wannan bayan karatun tafin hannu. Kada ku manta na yi bayanin cewa na ƙara buɗe sabon TikTok account mai suna Ilimin Tafin Hannu TV channel. Ku yi searching saboda akwai wasu ilimukan da nake ajiyewa a wannan field, a wannan gurin. Ku yi following account ɗin. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai mun haɗu akan karatun kausu na ran 9.